Wal mu'minatu, da mu'minai mata, ba'duhum awliya'u ba'din, sashen su masoya sashi ne. Wato in dai duka imanin na gaskiya ne, to su mu'minai ƙaunar junansu suke yi. To me ya faru yanzu ya zama kuma ana yin gaba? Ga ƙungiyoyi nan na al'umman musulmi waɗanda suna ikirarin musulunci, amma ba ga maciji a tsakaninsu.
Akwai alamar tambaya.
Akwai alamar tambaya, tunda an ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din, mu'minai kam sashen su masoya sashi ne. To ya aka yanzu ga masu sallah, waɗancan suna sallah, suna da masallaci, suna da limami, suna da malaman su, waɗannan su ma suna da, amma gabar da ke akwai tsakanin su ta hi ƙarfi bisa ga waɗanda ma ba su sallah.
Gaskiya ne.
Kenan wannan sunan wato sun canza shi ne, ba kan wannan ɗabi'ar da Allah ya aza su suke ba ne. Domin ka kula, dukkan abubuwan na addinin ma an caccanza masu suna. Yanzu misali saɓon Allah ko a ce kahurci, sai a ce to ai wannan ɗan bidi'a ne. To har Qur'ani yayi ya ƙare kawai, daga farkon Qur'ani har ƙarshe, Allah bai taɓa faɗin wani laihi ya ce sunan wannan laihin bidi'a ba.
Ƙwarai ko.
Haka kawai aka kirkira shi zama yana yawo, amma aka ce maka ɗan bidi'a sai ka ji haushi.
Gaskiya ne.
Kalmar fa an samo shi daga badi'a ne, kamar da aka ce badi'us samawati wal ard.
Gaskiya.
Allah shi ya fari halitta sama da ƙasa, ba wani wanda ya gani wurin shi ya koya, shi ya kirkira. Qul ma kuntu bid'an minar rusul, daga naka samu kalmar ai. Qul ma kuntu, kai baka kasance annabi Muhammad, bid'an minar rusul, kai ba farau ba ne daga cikin annaba. To shikenan kawai da mutum ya sa ce wannan ai dan biɗa ne, kai kuma sai ka ji ma har ka ji haushi an ce ma dan biɗa. Allah bai taɓa faɗin wani laihi ya ce laihi kaza, wai sunan wannan abun laihin biɗa sunan shi ba.
Gaskiya ne.
Sannan musuluncin kuma sun mashi ku sun maida shi sunna, suna abin sunna, sai a ce to ai wannan ba ahli sunna ba ne. Komai sun canza shi. To shi ma kuma har Qur'ani yayi ya kare, ba inda aka faɗi wani abu wai sunan shi ahlus sunna. Ba ahlus sunna, ba biɗa, sunan nakin kan babu su cikin Qur'ani. Kirkira su kawai aka yi ma musulunci ku, aka yi ma kahurci shi ma ku. Kahurcin aka mai gurbin shi da biɗa, shi kuma musulunci aka mai gurbin shi da sunna.
Ƙwarai ko.
Magana banza da wofi.
Magana banza da wofi.
Saboda haka ka sani tsarin Allah daban, tsarin littattafan nan daban. Duk wani abu da ka sani sun canza shi. Maimakon yanzu a ce to annabi ga saƙon da Allah ya aiko mashi, saboda haka wannan magana daga wajen annabi take, Allah ya bashi saƙon ya kawo. To yanzu maimakon ya zama wannan gurbi na manzo Allah ne, sai a ce to ai Ibnu Taymiyya yayi wannan bayanin.
To.
Waye shi a cikin musulunci?
Gaskiya ne.
Eh? Kuma waɗannan da kuka sa goran da ba fashi suka sa ku, saboda dalilai na wanda za ku yi addinin ku, wallahi waɗannan da kuke kurin ba su kawo maku wannan dalilan ba. Saboda gashi yanzu he tuhumar ku muke baku da su. Kun bar Qur'ani inda nan ne Allah ya baku, kun bi waɗancan malaman, kuma gashi muna muku tambayoyi baku da su, baku da wannan hujje. Yanzu ina littattafan Ibnu Taymiyyah? Muka yi tambaya muka ce a kawo umarni inda aka ce ga umarnin sallolin nan guda biyar, ga adadin raka'o'in, hadisi ya bada umarni. Sai Ibnu Taymiyyah sun kawo muku? Ba su kawo ba. Ga Bukharin, ga Muslim, babu.
Ƙwarai ko.
Kuma tambayar tun da kuka kun shiru, wallahi daga nan ko daga lahira za a kawo malami, wallahi tallahi bai sai kawo wannan dalilin ba.
Gaskiya ne.
Kaga Ibnu Taymiyyah a tado shi kabar ya zo ya mai wannan tambaye, wallahi tallahi dai ba da haƙuri.
Ƙwarai ko.
Ba Ibnu Taymiyyah ba, kamar nace ko Ibnu Taytuwo, billahi alazim aka mai wannan tambaya, wallahi sai dai zare ido, amma bai isa ya kawo wannan umarnin na sallah ba. Allah nake gaya ma, ya dai kawo wannan umarni ya ce to wannan umarnin sallolin nan ne guda biyar, ku yi sallar kaza, raka'a kaza guda biyar, wallahi tallahi bai da su.
Bai da su.
Saboda haka nan Qur'anin da kaji an bada umarnin wa aqimus salata, wa aqimus salata, aka yi sau 17 ɗin nan, manzon Allah ya zo ya raba, laqad kana lakum fi rasulillahi, yayi al'umma suka gani, nan umarnin kawai yake. A hadisi ba wannan labari kwata kwata. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce su kan mumine na ƙwarai masoya sashi ne.